Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Daukacin al'ummomin garin Gusau na jihar Zamfara suna matuƙar mika saƙon godiyarsu ga shahararren ɗan gwagwarmayar ƙwato 'yancin ɗan adam Muhammad Lawal Gusau, sakamakon sadaukar da katafaren gidansa da ƙarin fili da yayi wanda ke kusa da makarantar koyon aikin jinya a layin Mai Sola da ke yankin Nasarawa a garin Gusau, domin faɗaɗa ginin makarantar Islamiyya matakin nursery da firamare da kuma sakandare har zuwa jami'ar koyon harshen Larabci da kuma haddar Alkur'ani mai girma. Tabbas, wanda duk ya taimaki Allah, Allah zai taimake shi. Ga duk mai sha'awar zuba hannun jarin sadakar jariya domin ci gaba da gudanar da wannan muhimmin aiki, ƙofa a buɗe take. Ku yi koyi da Muhammad Lawal Gusau domin inganta rayuwar 'ya'yanmu ta fuskar ba su ilimin addini mai inganci ta yadda za su kasance shugabannin da al'umma za su yi alfahari da sunan gaba. Godiya ga Allah, godiya ga Muhammad Lawal Gusau.
Sanarwa ga al'ummar musulman jihar Zamfara da kuma shauran al'ummar musulman Najeriya da ma sassan duniya baki ɗaya. Game da rushe makarantar Ma'aha wal Masjid Lil Marhu Muhammad Lawan Gusau, wanda ke ƙarƙashin kulawar 'yan kwamitin masallaci a ƙarƙashin jagorancin Dr. Bawa Gumi mai inkiya da suna Mai Sola, ya rusa ba tare da tuntuɓata ba. Cikin kyakkyawan manufa don ci gaban addinin Musulunci, ni Muhammad Lawan Gusau na bada ginin gidana da ke unguwar Nasarawa cikin Gusau, jihar Zamfara, wanda ke bayan makarantar Northern fi sabilillah, domin gina makarantar Islamiyya da masallacin Juma'a mai inkiya da masallacin Sola a matsayin gudunmawata ga addinin Musulunci. Kuma Dr. Bawa Gumi, ciyaman na kwamitin masallaci ne ya naɗa 'yan kwamitin masallacin. Kuma abin mamaki, yau an rusa wannan makaranta a ranar 3 ga watan Fabrairu 2021 ba tare da an tuntuɓe ni ba. Kuma tuni ma lauyana ya rubuta ma membobin kwamitin masallacin game da matsayata ni Muhammad Lawan Gusau kamar haka. A ranar 3 ga watan biyu shekara ta 2021, 'yan mambobin kwamiti Alhansak Juma'a Mosque, masallacin Sola, Zamfara State. Ga 'yan mambobin kwamitin rushe masallacin Juma'a na Alhansak masallacin Sola ba bisa ka'ida ba. Mu masu bin kadin kare haƙƙin Lawan Muhammad Gusau, wanda daga bisani muke mai aiki, kuma bisa ga bayanin da ya yi mana da kuma umarnin da ya bamu, muke rubuto muku wannan wasiƙa kamar haka. Mai kawo koke wurinmu, bisa ga wasiƙar da ya rubuta ga 'yan mambobin kwamitin masallaci ta ranar 4 ga watan Jun shekara ta 2020, wanda ya sadaukar da gidansa domin a bunƙasa ci gaban al'ummar wurin ta hannun wani kwamiti don yaɗa addinin Musulunci, wanda an kusa buɗe ta domin ci gaban hakan. A cikin wannan wasiƙa, musamman shaɗara ta ƙarshe, ya nuna cewa duk halin da makarantar ke ciki, to 'yan kwamiti su sanar da shi akan wannan gida da ya bada fi sabilillah domin addinin Musulunci. Bugu da ƙari, bayan wannan gudunmawar da wannan bawan Allah ya bada cikin watan Fabrairu shekara ta 2021, ya roƙi alfarmar Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, wanda a halin yanzu yake jihar Zamfara, don ya zo ya albarkaci wannan makaranta. Amma abin mamaki, bayanai suka zo mishi cewa an rushe makarantar ba tare da an tuntuɓe shi ba. Ga kofi na wannan wasiƙar. Bisa ga wannan dalilai ne na sama wanda ya kawo, yake neman a biya shi diyar naira miliyan 50,000 don rushe wannan gidansa wanda ya gina tun shekara ta 1998,
wanda aka rusa ba bisa ƙa'ida ba, kuma a cikin wannan lokaci mawuyaci.
Ba zai iya maida gidan sama kamar yadda take ba don ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. Kuma mun umarce ku 'yan kwamitin masallaci da ku dawo mana da takardun makaranta na ainihin kofi, wato original, wanda suka hada da taswirar gini da aka bamu izini da kuma takardun da aka yi ma makaranta rijista ta CAC. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Mun gode. Sa hannu da hatimi na Barista Abubakar A. Ashad, lauya mai koke. Har yau Ga hirar da na yi da Dafta Bawa Gumi, ciyaman na kwamitin masallacin Sola, game da ƙarin azuzuwa 12 da za a yi a makarantar ranar 14 ga watan Oktoba shekara ta 2020, kuma a hirar ba a taɓa nuna min cewa za a rusa makarantar ba. Za mu haɗu da shi Dr. Bawa Gumi a kotun shari'ar Musulunci don ya nuna wa kotu cewa ina shaidar ciniki da na yi da shi akan wannan wurin, don na aika wa kwamitin masallaci takardar lauya na wanda ke sama, amma 'yan kwamitin sun ƙi karɓar wasiƙar lauyan nawan. Amma lokacin da aka kai musu takardun gidana wanda na fi so a rayuwata a duniya sun karɓa, amma wannan kwamiti sun ce sai dai a kai wa shi ciyaman Dr. Bawa Gumi. A rayuwata ban taɓa samun kaina a irin wannan ibtila'i ba. Gaskiya za ta yi halinta insha Allahu. Sa hannu Dr. Muhammad Lawan Gusau, mamallakin makaranta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dokta.
Ranka da barka da yau.
Ya lafiya lau.
Lafiya kalau. Ya kwana bisa?
Lafiya lau, ya haƙuri, ya iyali?
Wallahi alhamdulillah, ya na kusa?
A lafiya lau wallahi.
Ni ma na sake koma Toki na dawo.
Okay.
Sannan su Malam Awal. Malamin babban masallaci ya ce ma ku yi magana.
A ƙwarai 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 ƙwarai, yanzu haka ma ina.
Ya ce ku yi magana sosai sosai.
Ya sosai mai.
Wallahi ya ji daɗi, ya masa ranar Juma'a tana ta wuce aka yi ta addu'a, aka yi taimaka addu'a.
A eh, to ai mun ai na ce mun godiya wurin ka.
Wallahi ya sa an yi ta addu'a sosai.
Wallahi.
Yanzu nan ma shi ya sa kira na kwanakin ba da kira ni sai na dawo sai ni zo Port Harcourt. Sun zauna yan kwamiti sun tsaya sun yi abin nan, sun yi magana saboda masallacin kaga ya samu faɗaɗa, kuma ga islamiyya wurin an buɗe wurin sosai.
Ai gaskiya alhamdulillah.
Kuma na faɗa mashi duk wani abu da kai kasan komai akwai sanadi. Wallahi ni ce mashi Allah ne sanadi, kai ne sanadi wannan faɗaɗa wurin. Saboda hakunya na ji kasan lokacin da ka taɓa kira na ka ce ga wuri nan hilin na a samu a yabon nan, kuma ni ta mantawa.
Allah.
Ina Turkiya ma ka kira ni. Sannan ce maka in zo Guso ma zan sake kiran ka. Shi ma da zo Guso ɗin nan manta, wallahi ran da ka kira ni na je Kano na sake dawa.
To ai baka sani ba ai kai dokta, aikin alheri shi dan ya dinga kashe maka ciki.
Wallahi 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 wallahi.
Wanda kasan kana yaki da maki haka kuke yaki shi dan wurin aikin alheri.
Wallahi gaskiya ne.
Wallahi to sai ka ta addu'a kuma Allah ma Allah ya sa.
Sai ai addu'a Allah ta miki wallahi sai ta tafi Allah.
Akwai addu'a iyaye wallahi tallahi.
Wallahi wallahi haka ne muka samu suka sun ji daɗi kan yan kwamitin masallaci sun zauna sun yi abin nan, sannan kuma suka da suka sa aka yi special prayer a nan ran Juma'a.
Ai nace ma ai nace mallam mun godiya wurin ka, ni ba sa mu zan ji maka ba domin ka.
Wallahi ya ce yayi. To shine sai su yan kwamitin sun kawo shawara wancan satin sun zauna su yi mitin ran Asabar ina ganin.
Eh.
Suka ce sun buɗe kasan da yake na dan sa dan henti a dan kwaskwarima haka.
Eh, na ga na turo Ni na tura kai nace to zan turo maka eh.
makaranta. Eh, to ai ko baccin wannan mun sake yin fentin wannan da an ka ɗauko mashi an ɗan fari ne mun mare shi da off white da wani brown ne haka.
Ah, alhamdulillah.
Aka dan kawai to shine sai suka te suka diba sai suka ce to sun diba ina wannan falo akwai ɗakuna guda uku suna iya zama azuzuwa.
Ni fa barin gama wuri da ni da kai duk wurin Allah ne fa, duk abin da aka yi wannan mu.
Eh, shi ne suka ce suna son za su kira ka, amma yanzu ma shi kira ne. Suna son wannan wurin su samu a in taimaka musu in zan iya.
Eh.
In samu daga can wajen daga bayan nan a yi makaranta kamar mai wuri kamar class 12.
Eh, nan wuri ya zama kamar gidan.
Sai a mai ita daga can baya.
A to ai ba Eh, na gane.
can wurin baɗin. Shi ma malam ɗin zai kira ka. Yanzu ya kira shi to haka ɗin yayi saboda abin da ake nihi a samu ɗalibai da yawa.
Wallahi dokta, duk abin da kuka yi ina tare da ku ɗari bisa da aikin Allah ne, duk Allah muke ma ba wanda
Dukkan mu ai na haɗa malam, na haɗa na yan kwamiti ni ce dukkan mu ba wanda ƴaƴan mu ko ɗan uwan mu zai gada wurin nan.
Wallahi tallahi.
Wannan mutanen unguwa na al'umma ne, yau in mun ka mutu su za su ci gaba da abun nan.
To wallahi tallahi.
Mu dai yanzu abin da muka iya yi muna da rayuwa shine muke yi.
Wallahi gaskiya ne.
Abu guda kuma muke muka ta ba mu neman yabo ko Allah muke neman ya ansa.
A wallahi wallahi.
Idan Allah ya anshi abin shike da mun tsira.
Wallahi gaskiya ne dokta.
Tunda alƙawari na Ubangiji duk wanda ya gina ɗakin Allah ko yayi wasu islamiyya saka jariya ce.
A dokta, ni kira maka kullum mu wa Allah godiya.
Alhamdulillah.
Mu wa Allah godiya, domin godiya da za mu yi ma Allah yau a cikin garin Gusau a Zamfara. Da kai da ni za mu iya buga ƙirji mu ci in akwai wani irin mu ya hito.
Wallahi.
A dan Gusau ne ni ai. In akwai wani irin mu, in akwai wani irin mu ya fito.
Eh, gaskiya.
Ina son ya fito, ya zo, ya fito, ya zo, ya zo, ya zo gwada mana.
Babu shi gaskiya.
To abubuwa ne kawai ka ji sai dai mu ce Allah.
Kuma ya ce ya ga mai, ya ce ma akwai wani masallaci can ko ina ko can ina ne.
Yawa, ina son zan hannu.
Kai mai bagana ni shi ma ke ga min shi malam.
Na nan Kuraje. Nan wajen Ministry of Environment. To akwai masallaci wani ƙane na gina shi wallahi, so hannuna ma yake a yanzu. To na ce to ina son ya koma ƙarƙashin wannan masallacin. Ka san ana son shi masallaci yana haihu masallatai.
Eh, haka ne.
Yawa, to ya koma, nace to ni ina son na samu lokaci zan sa kamar 1 million in ya inda zan yi sai hannunta musu, in hannunta ma kwamitin masallaci. Daga nan masallaci za a naɗa liman. Su suka san yadda kuma wurin akwai space ɗin za a iya yin shaguna. Dan zai ba da advantage, duk wanda ya hito Sokoto zai tsaya nan, zai yi sallah, zai yi kama ruwa, zai abin.
Wurin bypass ne kenan.
Ko a kan hanya yake nan, in ka je in ka wuce Damba ga Ministry of Environment, ga gidan manan Shurash. To ai wanda gina gidan man
Na gane wurin.
To wanda gina gidan man Shurash wani marigayi Sami Nuna.
Kuraji ko?
Yawa, za ka kwanan shi ya rube. To wannan masallacin, to shi duk girman shi. So in na ga da hali ma shi malam awalin ko gobe tunda ina gari zan je in ɗauke shi ko shi wani sai mu je in kai su. In sun gani zan ce to su bari zan ga abin zan iya yi, amma dai kuma na hannun ta shiga hannun kwamitin masallaci.
Ok, kana Gusau ne?
Ina Gusau, eh, ina Gusau.
Ok, to malam Awal din malam yana ina su ne?
Eh, a zama ai na yi abin da na aika mai sako ma ai na ce to a ga makalla ka a dinga kallon ku ana ce maku na aika wa malam riga, malam sai ya turo mana ce a tura kara ma wata. Duk malam ya huɗu ba sai a turo mu. Shine da Shine da na aika mai ce aka makalla ga sai a sake shiga.
Allah sarki.
Sai ya ce a to ai na Malam Abubakar Giro ya ce kana doka cewa su malamai matsiyata ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, ya kamata su fita cikin mutunci.
A cikin mutunci shi ke sa ga mutane suna ba su girman su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah ka duk abin da aka yi, dokta, ai kamar yadda muka faɗi, ci gaban mu wa abin nan mu muka ba mu san abin da Allah mana tanadi ba.
Gaskiya.
Eh, amma gaskiya wurin kamar yadda suka ba da shawara ba zai ba da yadda ake so ba, in dai ba wai za ka yi ginin da saboda ginin ko rusa ginin kace za ka yi a wani abun nan. Allah so amma dai yadda Eh, ni ba To na gode ƙwarai, sai
Babu laifi. Za a yi. Zan kira shi in ce, zan kira shi yanzu, kira ne, zan kira shi in ce na yi magana da kai, shi ma sai.
A ba komai, eh, ba komai.
Allah taimaka, Allah taimaka. Ai ka san su addu'o'in su Allah na karɓa, saboda duk wanda an tare Allah.
A
Wanda an tare Allah suna karatu kuma gwargwado, kaga an yabe su garin su suna yi gwargwado ba su
A na gani, na gani.
Allah.
Na gani a dokta, Allah saka da alheri. Allah ka ji kan iyaye, Allah ka ji kan iyaye, na gode ƙwarai, masha Allah.
Na gode yawa.
Assalamu alaikum.